Masu sauraro, barkanmu da warhaka, kuma sannunku da sake kasancewa da mu a cikin wannan littafi na mai suna Tuntuɓen Harshe, babi na 17. Bismillahirrahmanirrahim. Gayan is really annoying. Sunansa Noah Scott. Club ɗin da yake son buɗewa kuma shine The Law Buccaneers. A wani tarihi ma an ce shi ɗan cult ne, ɗan ƙungiyar Buccaneers suna da ɗaya daga cikin the most dangerous cultists and confraternity group a ƙasar Najeriya. Daidai zuwan mu wajen da Asad muka ji yana ce mata tun da brain box ya faɗi ƙasa, shi zai buɗe club ɗinsa mai zafi and he won't take her because she is not invited. Asad ya ji wani iri, duk da ma shi ma haka ta yi masa da farko. Sai ta kasa cewa komai, duba da yadda mutane ke kallon su. Ko ni ta ban tausayi, shi yasa da ta wuce Asad ya fara binta a baya. Ban ko bi shi ba balle in hana shi. Ba su tsaya ko ina ba sai bayan wajen pool ɗinmu. Babu kowa a nan for now, don wajen akwai sanyi, yanzu ne ma hasken rana ta fara buɗewa. A gaban ruwan pool ɗin Kamila ta tsaya tsam kamar bata gan shi ba, ta fashe da wani irin tsumammiyan kuka mai ban tausayi. Yayi shiru yana kallon ta for some moment. He can't even believe that duk binta da yayi a baya har suka iso nan bata ma lura da shi ba. Wani irin kuka kawai take yi tana rirriƙe jikinta, salon da zai ba da duk wani mahaluƙi da ke kallon ta tausayi. Hakan kuma sosai ya taɓa ƙwaƙwalwar Asad. Sun kai minti 5 a haka, sai can sai lumshe idanunsa ya taho kusa da ita. Dan tausayinta ne ya cika masa ƙirji. A hankali ya matso, ya miƙo hannayensa ya jawo arms ɗinta tare da cewa, "Kamila." Cikin shaƙo tattausan muryarsa ta rufe idanunta, sai ta yi tsit amma bata juya ba. Da ƙyar ya juyo da ita yana rungumarta. Daɗa fashe masa tayi da mai kuka mai sauti. Ya rasa me ya masa daɗi, musamman yadda hannunta yayi ƙarfi, jijiyoyinta suka taso. Hakan ya daɗa ɗaure masa kai sosai. He felt like she is heartbroken and sad, bata ma cikin hayyacinta. Ɗaurewa yayi da ƙarfi don ya ɗago ta, amma sai ya ga ta ƙi ta sake shi. Ta daɗa rungumar shi sosai. Kasan yin komai yayi. A sanyaye ya shiga cewa, "It is okay, it is okay, ki daina kuka. I will talk to him if you want." Ta ci gaba da shashshaƙarta ba tare da ta ƙwace daga jikin shi ba. A hankali ta shiga furta, "What did I do wrong? I'm just being a serious here. Hakan laifi ne? Babu wanda ya san me yasa na dage ma karatuna. Why does my little fault become a cause? Kusan kowa yana min abin da yake so, kamar dama jira ake yi." Asad shiru yayi sanda ta maimaita hakan sau babu adadi cikin kuka, sannan ya taɓa ta don ta farga da ta gan shi. A nan shine fa a wajen sai ya sa hannu ya ɗago ta. Kicin kicin tayi da palm ɗinsa. Cikin nutsuwa ya ce, "Hey, look at me." Da ƙyar ta iya ɗago da kai, ai kuwa suna haɗa ido ta yi saurin kau da kanta, ta ja wani irin ƙaramin tsaki mai nuna tsana. A hasala ta juya kamar za ta buge shi. But da ta zo wucewa sai ya fisgo ta ta faɗo jikinsa. "Get away from me!" Ta daka masa tsawa cikin kiciniyan ƙwace kanta. Ƙirjinsa dip dip sai bugawa yake yi cikin sauri, amma hakan ya ƙi fir ya ƙi ya sake ta. Hawaye take tana kokowar ƙwace kanta, but da ta ga ba sarki sai Allah, sai ta yo lamo a jikinsa. Idanunta a rufe ta soma maganganu cikin shashshaƙa ta nuna shashshaƙa da nuna ta gaji da rayuwarta. Voicing out how badly she need to be the best, tace, "I want this for father. Na san ba zai bar ni na yi wasa. I must win this." Tsaban tausayin muryarta ya sa Asad ya yi sanyi, ya ce, "Shi." Da ƙyar ta yi shiru ba tare da ta ɗago ba, ya ce mata, "Ki yi haƙuri." Ta cire hakan a ranta, in ba haka ba abubuwa da yawa ba za ta gane su ba. Ya ce, "Live for yourself, not for your dad." A zuciye ta ɗago ta ture shi ta ce, "Who the hell are you to tell me that?" Kamar me kenan? Ba zan gane ba.
Respect and worship my dad. Duk abin da ya ce yana so dole zan yi. You have to get that too. Kawai Asad ya ce kamar maraya. Ya matso kusa da ita, sincerely speaking from his heart, ya ce, "Kamila, ba rayuwa kike yi ba. You are in pain. Ke baki jin tsoro ne? See, because of your biyayya maƙiyanki kullum ƙuntata miki suke yi. And you will get things now kamar halayyar mutane." Sai ya riƙo hannayenta, ajiyar zuciya ya sauke. Dafa kafaɗunta ya calmly, da ƙyar ta iya ɗagowa ta kalle shi cikin idanunsa. Ita kanta ta san ya ji tausayinta yau sosai. A raunane ya ce, "I'm sorry for what happened and ever for your yesterday. Okay? Ni ba da nufi nake miki ba. I never want to humiliate you. Duk da dama na yi niyyan kenan a farko. Na karɓi position ɗinki dan na ji haushin marin da kika yi min bayan ni ban miki komai ba. Asali na shiga gasar ki ne saboda friend ɗina Fatima, amma ba dan ke ba. You did embarrass her that day. Kuma ban ji daɗi ba. Sai abin da kika faɗa jiya a kaina, shi ma na je na yi tunani. Admit na ɗaure ki akan bana karatu jarrabawa. Sorry again." Sai ta yi shiru. Ta ɗan kau da kai, bata tashi ba. Sake kallon sa ba. Sannan ta ji ya ce, "Actually cewa da na yi ina son ki da duk abin da nake yi domin ki, shima ƙarya nake yi. But I swear to you I'm not fake now. I feel pity. Ban son in ga mutum yana takurawa kanshi da rayuwarsa. I just want to get you, please." Yana magana amma bai sani ba in shock take kallon bakinsa da zuciyarta tana wani irin ƙuna da zafi. A ranta ta ce ita ko ma yaya ne bata so a ce ya furta son da yake mata a matsayin ƙarya ba. So ya maimaita maganan sannan yana shigewa kunnenta, sai gaba ɗaya ta ji bata ma son jin shi, amma bai haƙura ba, sai zuba yake yi faman yi. Yace, "I respect you, kina da ilimi da basira and I know you are kind. In kina so, daga yau ba zan sake zuwa brain box ɗinki ba. And you know what? Ni na san kin fi ƙarfin wancan yaron like a loose lost dog." Haka ta sake baki tana bin sa da kallo, tana fama da zafin da ke damunta a zuciyarta sosai. Jikinta yayi sanyi, duk da dama Asad ya bata mamaki sosai. Har ita ce namiji zai basar duk iliminta. So it is all fake between them. While somehow she feels sad in tana zagin sa, dan har ga Allah ta so a ce soyayya da ya furta ko ba zai amfane su ba har abada ba da komai, ko ba zai amfane su har abada ba komai ba, ya dai kasance gaskiya. A hankali ta janye jikinta kusa da nashi, ta yi tsaf kamar za ta ce wani abu. Daga bisani sai ta rungume hannayenta a kan chest ɗinta, ta yi shiru kamar mai tunanin wani abu. Shi ma ya ƙure ta da idanu, wanda ita kaɗai ta san irin ƙoƙarin da take yi sosai wajen kamewa da kuma nuna kamar yanayin da take cikin ƙwayan idanun shi ba su yi tasiri a zuciyarta ba. Cikin ɗauriyar fuskanta ta murtuƙe ta ce, "You are done?" Ya bi ta da kallo a marairaice ya ce, "Yes." A hankali ta ce, "Okay." Daga nan juyawa ta yi cikin sauri za ta bar wajen ba tare da wani response ba, sai ya daɗa ce mata, "Please, I'm sorry." Bata kula shi ba, ta daɗa saka kai, jin bai motsa ba a wajen ko ya yi wani yunƙurin biyo bayanta ba, sai ta tsaya cak ba tare da ta juya ba ta ce, "Na ji, it is okay. Amma zan yarda da kai ne in har ka fita a tsabgata and never tell anyone about today. Please act as if da ni aka yi, ba mu da wata alaƙa. I can't be your friend So you can't get to know me. Ni burina na zo cikawa. Bana buƙatar taimakonka ko na wani. In har da daraja ne, to kar ka sadaukar da kominka a kaina. Just act as if we are normal students. Kowa sai ya saka kansa kawai akan abin da ya kawo shi a makarantar nan. Cike da sanyin jiki mai ban tausayi ta sauke ajiyar zuciya, ta lumshe idanunta, tana buɗewa ta furta, "Yanzu ka san menene burina? Will you please let me face it?" Wani shiru ne ya gifta, bai ce uffam ba, sai da ta juyo kalar tausayin ta bi ƙwayan idanunsa, da muryarta har na rawa ta ce, "I'm sorry for being rude to you. But please do not tell anyone about today. By the way, I'm Camila Campbell Obasi. It is nice to meet you." Cikin danne abin da yake ji na tausayinta ya yi murmushi mai ciwo ya ce, "Asad Zain Abdulshakur." Ɗan ƙaramin murmushi kawai ta sakar masa, daga nan ta juya ta bar shi a tsaye ba ta sake juyowa ba. Har ta kuma mule Asad bai motsa ba, ji ya yi ya rasa abin da ke masa daɗi a ransa. He feels so helpless da ya ganta a haka, ba don komai ba sai don yana jiye mata nan gaba. But why? Me yasa iyaye ke sa buri mai tsauri haka? Nothing break its heart da nuna. Cikin kuka ta ce, "I'm doing this for father." Babanta ba zai so ba in ta yi wasa. Me yasa iyaye suke haka ne? Ko ba a kan karatu ba, me yasa uba zai tursasa ko ya tsananta burinsa a kan 'yarsa? A nan sai ya tuna da rayuwarsa da na mahaifinsa kawu. Cikin ƙunci ya kaɗa kansa ya kama hanyar barin wajen. Ni kuma da na daɗe wajen ina jiransa bai zo ba yasa sai da Fatima ta zo sai ta ja ni muka wuce aji, amma zuciyata bai wani kwanta ba. Can da na ɗaga waya na tura masa text for the second time. Na rubuta, "Asad, ina kake ne? Please come quickly." Ko minti 5 bai yi ba sai na ga reply ɗinsa. Na buɗe na shiga karantawa. "Come baby, look through the window and follow me now." Cikin sauri na tashi na nufi window. Fatima tana kallo na bata ce uffam ba. Na leƙa sai na ga hanyar da ya bi ta wajen da suka fito, sai babban step da zai sada ka da can saman benen. Daɗa leƙowa na yi kaɗan daga idanuna da zan yi, sai na hango sa can ƙasan yana haurawa, alamun yana so mu haɗe a can saman benen ne. Ban yi wata wata ba na cewa Fatima ina zuwa. Da sauri na ɗauko wayata da jakata na fita bin step ɗin ni kaɗai. Ina takowa sai na ji shiru kamar babu kowa, har sanda na kusa kaiwa matakalan ƙarshe na ji wani irin shewa da dariya yana mugun tashi. Wani mamaki da tsoro da kamar zan shashantar da na wuce, sai muryar Camila Campbell da ke doka tsokan kunne na. Tsamewa na yi na juya kat ina jin sautin su, dariyar da suke kamar an kunna musu comedy daga TV aljanna. Molly ta ce, "Ƙawata, ke muguwa ce." Camila ta ƙyar ta ƙinsa dariyarta ta ce, "Kin ga Molly, bana son wannan sunan, amma dai ai dole na ci uban Noah also, he is good." Dariya ne ya sake bule wajen, suna yi suna tafawa su ukun. Cike da mamaki na ce, "What? Dama wai Camila tana shiri ne da Noah ne haka?" I was like that good. Fatima ta gaya min sunanta ɗazu, hala ba zan gane me suke cewa ba. Maganar Rico Nasty ne ya sake jan hankalina, sai na leƙo don na gansu da idanuna. Ita kaɗai ce mai faman shan exotic. Sai ta dubi Camila ta ce, "You have to be careful, baby." Camila sai ta ce, "Don't worry girls, ni ce fa Camila Adeoma of Obasi, the Almighty Campbells." Dukansu suka yi wata shewa. Ban jin yaren Igbo, don haka ban ji me suke cewa ba. Tamkar ba ita ce ke damuwa ɗazu ba. Naga tana ta murmushi farin ciki. I'm Santa, I'm Diabla Ma'ana ita mala'ika ce kuma ita shaiɗaniya ce. Ni dai ban fahimci maganganun ba, but for sure sanda Diabla is fine, so na ɗan fahimci ma'anan wannan. Su dai ba su fito fili sun ce wani abu ba, amma haka kawai jikina ya ban cewa wannan hirar tasu lalle akwai lauje cikin naɗi. Da wuri na bar wajen dan kar ma su san na ji su. Gudu gudu da sauri sauri na haura na same shi a gurguje nace, "Asad, zo ka ji wata magana." Juyawa yayi a ɗan firgice yace, "Andra, please tsaya tukunna ki ji nawa shawarar. Shawaran ki nake nema." Nace, "Akan me?" Yace, "Akan Kamila." Kallo na bishi da shi nace, "Ni ma akan ta nake magana." Yace, "Oh, what about that?" Gaba gaɗi nace, "Asad, dama Kamila tana shiri ne da Noah ne?" Yace, "Menene?" Nace, "Yanzun nan na gansu akan balcony suna ta shewa da ƙawayenta suna maganarsa." Mamaki ya sa ɗan matso ya ce, "Really?" Na ce, "Yes, I don't really get them. Amma na ji tana cewa za ta ci uban Noah, but she is still say good, he is good." Asad ya ce, "An?" Na ce, "Na ji bayan ɗayan ƙawarta tana ce mata muguwa, ita kuma ta ce mata kanta Santa Diabla." Ya ce, "Santa Diabla, what does that mean?" Na ce, "Angel Devil." Ya ce, "Oh, so what? You confuse me, ban gane me kike faɗa ba." Na ce, "That's the point, ni ma ban gane me suke faɗa ba. Asad, I feel something fishy about them. Noah nan ba shi ne ɗazu ya ci mata mutunci ba? How come she's been ironic about them?" Abin sai ya ɗaure masa kai, but tsaban ta ruɗa shi sai ya ji ya rasa ta cewa. Kawar da zancen yayi ya ce, "I don't know what to think. Hala kawai suna taɗin su ne, kin san mata da gulma." Na ce, "No Asad, wannan ba gulma ba ne." Ya ce, "Okay, enough, koma meye ne za mu warware shi daga baya." Na ce, "Hmm." Ya ce, "Andra, ba ni da wanda zan faɗa ma damuwata sai ke. Actually I'm worried. Ina ga ba zan sake zuwa Brain Box ba. Kamila needs this more than me. Tana cikin matsala sosai da mahaifinta, to wallahi sanda na tausaya mata." Sauke ajiyar zuciya ne na ce, "Hmm, wai me ta ce maka ne?" Ya yi shiru kamar bai son cewa komai tsawon minti 5. Ni ma ban tanka ba. "Okay, fine, tunda ba za ka faɗa ba, ni dai shawara ta shine ka yi a hankali da ita. Ni zan je class." Na juya zan tafi da gaske sai ya jawo ni na da ƙarfi sanda na firgito sosai na ba da ɗan ɓata rai irin ko kallonsa bana son yi. A hankali ya buɗe ƙwayar idanunsa ya ce, "Andra." Na haɗa rai again na ce, "Me mene?" Ya ce, "To ki kalle ni mana." Fuskar damuwa da ke tattare da yanayinsa ya sa na yi still ban ce da shi komai ba. Shi kuwa sai kallo na yake can. Sai na ce, "Ba za ka faɗa min ba? To ka sake ni, ka ci gaba da damun kanka akan Kamila. Allah ba da sa'a ni, Allah ya ba da sa'a." Wani daɗa jawo ni yayi sosai kamar za mu gogu da juna. Nace, "Asad, ka bar ni haka. I'm tired, na gaji da lamarin nan." Just then I noticed he looked nervous. Da ƙyar ya furta, "Ba wai ba zan faɗa miki ba ne." Ta ce na mata alƙawari ba zan faɗi ma komai ba. Asad bai taɓa tunanin ɓoye min wani sirrinsa ba. Cike da mamakinsa na ce, "Okay." Cike da rasa gane inda ya dosa, a raunane na soma ƙoƙarin fisgar hannuna daga nashi, amma sai yayi sauri ya kamo hannuna duka biyu ya daɗa maƙalewa cikin nashi. Cikin yanayi mai tafe da sanyin jiki ya ce, "Andra, believe me, ban taɓa ɓoye miki komai ba kuma ba zan fara ba. I want to tell you this, maybe you could help her too." Wani bin tausayi Asad yake ban. With much relief na ce, "Okay, just go ahead." Sai yayi confusing kansa kamar da wasa ya fara fayyace min yadda suka yi da ita. Bai ɓoye min komai ba jan numfashi ba, bai ɓoye min komai ba ko jan numfashi ba.
Ni kuma a lokacin wani irin lumshe idanu na yi ina jin saukar tsananin kishin sa da wani irin razanannen da ba zan iya fassara shi ba. Ya ci gaba. Bai tsaya ba sanda ya kai aya, but duba da yadda na dawo tun kan ya kammala yasa bai tsaya yin sharhi ba. Da sauri ya riƙo hannuna, ya san ina mugun son shi, so ba lallai na fahimci me ya ce ɗin ba.